Imanin cewa duk lalacewan ƙasa
Na'am. Mm.
wata rana za ta gyaru, ba za a barta ta lalace haka ba.
Insha Allah. Mm.
Amma sai ka duba in za a fara gyara ta ina za a ɗauko.
Mm. Hmm.
Yanzu abin da yake kan shugabanni, duk shugaban ƙasan da zai mulki Najeriya in ya dawo da Najeriya abubuwa guda biyu, to ya ci nasara.
Na'am. Mm. Ya salam. Hmm.
Na farko, ya dawo da Najeriya martabanta wajen wato san ƙasa.
Hmm.
Ya zama kowane ɗan Najeriya yana jin Najeriya nan ita ce komai a gaban shi.
Hmm.
Ba wani abu da za a yi wanda shike in dai ba bautawa Allah ba wanda ya fi ƙarfin ya fi Najeriya a idon shi.
Mm.
Ma'ana kenan sai a yi tarbiyyar 'yan ƙasa su dinga girmama hukumomi masu aikin post, masu aikin doka, masu doka a hannunsu.
Mm.
Yanzu kaga abin baƙin ciki ne, har kunya nake ji.
Subhanallah.
Za ka ga cewa 'yan sanda sun zo suna cikin a moto, suna cikin na hanya. Wallahi sai sun bazu duka sun cika hanya. Sun cika hanya. A sun cika hanyar ma wani zai zo kamar zai buge su.
Mm.
Me ya faru? Saboda ba su da haiba, ba su da kwarjini, sun zubar da mutuncinsu ko kuma gwamnatocin da suka shuɗe sun zubar musu da mutunci.
Mm.
Ɗayan biyu, idan mutum ya zama mahandami ne, mai kwaɗayi, mai haɗama, duk abin da aka bashi ba zai ishe shi ba.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Amma idan to wannan shi ya zubar da mutuncin shi.
Mm.
Amma idan gwamnati ce ta ƙi kula musu da haƙoƙinsu, ko kuma gwamnatin ta ba da haƙƙin a bayar amma na sama da faɗi sun riga sun kwashe, sun ƙi su bayar kuma sun ƙi su hukunta na saman.
Mm. Mm. Na'am. Hmm.
To kaga dole na ƙasa ya yi abin da bai kamata ba. To in ko na ƙasa mai hukuma za ta zo tana roƙo ta mai da kanta almajira, to shi ko ɗan ƙasa zai walaƙantar da ita.
Mm. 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 Mm.
To kaga wannan abu ne ga shi nan maƙociyar ƙasarmu, ga ƙasar Nijar, muka ce road block ɗinsu abin nan suke sa igiya suke sakawa.
Mm. Yawwa. Mm. Mm. Ya salam.
Duk mutumin da ya zo za ka samu jami'an tsaronsu suna zaune a gindin bishiya ba ruwansu, wataƙila ma suna karta ko suna ludo.
Mm.
Amma direba idan ya zo haka zai yi fakin, ba wanda ya tare shi, zai tsaya ya sauka saboda me?
Ya salam. Mm.
Saboda girmama wannan kakin.
Hmm.
Mu kuma za ka ga cewa mai kakin sai a gaggaura mishi mari ma. Wannan ya jawo aka samu, ana samun ruɗani.
Mm.
Sai ka ga cewa a kan naira 100 ko 200 kawai dama ga bindiga a hannun shi kuma an bar shi da yunwa.
Subhanallah.
Ko ga talaka wanda shi bai san hawa bai san sauka ba, da haka sai ya harbe shi, sai ka
Salamu alaikum.
Mm.
ga ya kashe shi.
Subhan.
Abin da nake cewa shine in gwamnati ta bar jami'an tsaro da yunwa, na farko su ma mutane ne, na biyu suna da mata, suna da 'ya'ya, suna da 'yan uwa.
Mm. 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 Ƙwarai.
Wurin zaman su ba a kyautata musu ba, makarantu na 'ya'yansu, asibiti suna shan wahala.
Mm.
Saboda haka ga salarar da aka ba su bai taka karya karya ba.
Mm.
Saboda haka kaga kenan dole su rayu. Shi yasa zaka ga cewa jami'in tsaro ya je yana kaskantar da kanshi a wajen wani.
Subhanallah.
Sai to mu kuma tunda ba a girmama, ba a sa mana ƙaunana ƙaunan wannan uniform da kuma girmama shi wannan kakin da suke sa ba, to sai kaga mutum yana ganin cewa dukiyar shi za ta mishi amfani.
Mm.
Saboda haka sai ya je ya wa ƙaramin ma'aikaci tsiyar da zai mishi. In ƙaramin ma'aikaci ya ɗauke shi ya kai shi sama, to dama kafin a je ya riga ya tura wa babban abin da zai tura mishi.
Mm. Mm. Subhanallah.
Saboda haka a gaban ƙaramin ma'aikacin, a gaban ma'aikacin mutumin da suka yi rikici da ƙaramin ma'aikacin, a gaban shi za a ci mutuncin ƙaramin ma'aikaci, a zazzage shi, a kore shi, shi kuma ya tafi abin shi.
Subhanallah. Mm. Hmm.
Saboda haka wannan sai ya jawo wato ma'aikata duka sai suka gurɓace, sai suka zama cewa kawai ba abin da suke jin kunya. Da in zaka ba da cin hanci a nan ƙasan ba ƙaramin wahala zaka sha ba.
Mm.
Kana ɓoyewa kar shi wanda zaka ba shi gani, shi ma wanda zai karɓa ɗin ya ɓoye.
Mm.
Ba na mantawa lokacin muna ɗan tuƙa mota haka, idan ka zo aka kama ka zaka ba da wani abu, wallahi baka jikinka rawa yake yi, baka isa ka bayar ba.
Hmm.
Take in mota ka tana da laifi kawai BIO zai rubuta maka cewa kana da laifi, ko ya sa maka off the road, ya ce to wannan mota mun ɗage ta, ka je ka gyara kaza, ka gyara kaza.
Mm. Subhanallah.
In ka dawo ka duba, aka duba, aka duba, sai a baka takardunka a ce to shikenan je ka binka.
Mm.
BIO da kanshi zai ɗauki mota ya tuƙa, ya ji lafiyanta, ya ji birkinta, ya duba komai da komai.
Mm.
Amma yanzu ana yi?
Ina.
Dan aka ce ga BIO a hanya ko ga 'yan sanda a hanya, kowane direba jikin shi. Yanzu aka ce ga su a hanya, gaban ka gaɗi da lodin kai, ƙarshe ma za ku taho ne.
Kai da kake cikin mota ka private sabuwa kar, ba ta da wani laifin tsaye ba na zaune, zaka ga wancan ya zo ya sake wani abu, wannan kuma kai ka zo kuma sai a tare ka, saboda kai ne ake ganin za a samu wani abu a hannunka. In aka duba ka cika ido, sai a gaishe ka, kuma sai a fara bara. To wanda zai zo yake kare dokokin ƙasa ya zo yana bara, ina zai mutunci? To saboda haka muka ce dole ne tarbiyan sai an komo, hukuma ce za ta iya gyara wannan al'amari, ta dawo musu da martabansu, su kuma su zama cewa ba za su karɓi komai ba.
Subhanallah.
In na zo zan miƙa maka abu, wannan ma ya zama laifi. To shi kenan. Na tuna wata hukuma da ta yi, za ta ce kakka bayar, kai kuma kakka karɓa. Mai bayarwan ya zama ya yi laifi, mai karɓan ma ya yi laifi. Amma yanzu ko an rubuta a rubuta ka ga kar ka ba da cin hanci, amma a rubuce ne kawai, ba aiki. To saboda haka wannan tarbiyya tana buƙatar ta ɗauki lokaci sosai wanda za a yi wa wa'annan mutane tarbiyya. Sa'annan kuma a ja layi ga wa'anda dama gurɓatattu ne, a killace su don kar a shigo da sababbi su zo su ɓata su.
Ya salam.
Na ce maka wannan na yi misali ne da 'yan sanda, domin su ne abokanan kowa, kuma su ne muke tare da su, su ne komai yake faruwa.
Ƙwarai da gaske.
Amma wallahi dukkan inda ka sani, dukkan ma'aikatu da makarantu da komai, wannan abin haka yake.
Subhanallah. Inna lillahi.
Muna ji muna gani. In kai kana ana jin nauyinka ba za ka karɓa ba, to kuma za ka sha wahala. To saboda haka wajibi ne ya zama cewa ta ina za mu fara to tarbiyyan ta wannan ne. Mun ce makarantu ko mun ce makarantun su ma ga yanda suke. Tun daga nursery school za ka ga cewa an fara koyar da cin hanci. In yaro aka duba aka ga ubansa, ko yarinya aka ga ubanta ko uwarta mai shi ne, sai a rubuta mata A A A A, sai a zo a ce to za a yi biki. Wannan kuma bai shafi makarantun boko kawai ba fa, hatta makarantun islamiyya namu. Na zaka ce zaka ji an ce yaro ya haddace Qur'ani, za a yi bikin wato yara kaza sun haddace Qur'ani. Sai sun zo inda zaka zauna ka musu interview ka karanta ina kuka haddace, ya ce maka daga amma izu 2 zuwa nan ne. In ka masa interview duk faɗuwa zai yi, ba abin da ya karanta.
Subhanallah.
To ai kaga corruption ne ya shigo ciki. To saboda haka inda za a yi tarbiya, inda za a fara tarbiyan, sai dai a fara ta kawai a hankali har Allah ya kawo mana yadda za a yi.
Subhanallah. Subhanallah.
Amma kuma Najeriya abin farin ciki, Najeriya tana da abu guda.
To Allah.
In ta samu jarumin shugaba, to kowa kuma yana kame hannun shi.
Ya salam.
In aka samu jarumin shugaba kuma da gaske yake yi, to kowa zai zama mutumin kirki.
Ya salam.
Eh, amma aka samu sususun shugaba, to kowa mutumin banza ne, kowa kuma ɓarawo ne, kowa kuma abin da ya ga dama zai yi.
Subhanallah. Subhanallah.
Mun dai gani abin da ya faru.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.